اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ‘yan uwa musulmi masu albarka. Ina mai roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, mai iko da ƙudura da irada, wanda ya so kasancewanmu a wannan waje ta hanyar tsawaita rayuwanmu da kuma ba mu lafiya da iko na halartar wannan muhadara wanda aka saba yin ta shekara 2 kenan da ‘yan kai. A ƙarshen kowane wata na hijiriya, Asabar na ƙarshen kowane wata na hijiriya ake haɗuwa a nan a gabatar da muhadara domin tunatar da juna da kuma gayyatan malamanmu na nesa da kuma na cikin gida, domin mu zo mu haɗu mu ji kalman Allah subhanahu wa ta'ala, mu ji abin da zai inganta rayuwarmu, a faɗa mana abin da ke hatsari da tarnaƙi a gare mu, da wanda zai shiga tsakaninmu da mahaliccinmu ya hana mu shiga rahamarsa, mu kiyaye. Abin da zai ƙarfafe mu ya kai mu ga cimma gaci na shiga rahamar Allah, to sai mu miƙe mu aikata shi. To Allah ya ƙaddare haɗuwanmu a wannan Asabar ta ƙarshen watan Muharram. Muna 28 ga shi watan na wannan shekara ta hijiriya 1441, wanda ya yi daidai da 28 ga watan tara na shekarar miladiya 2019. Alhamdulillahi, kamar yadda aka yi ta ganin sanarwa, za a haɗu a tattauna, a yi bayanin waɗansu ƙofofi da shaiɗan yake shigowa mutane ta su ya kai shi ga halaka. Ƙofofin suna da yawa, ba ƙofa ɗaya ba ce, ba ƙofa biyu ba ce, ba ƙofofi uku ba ne. Ƙofofin suna da yawa. Idan mutum ya san su, da izinin Allah subhanahu wa ta'ala, ta duk inda shaiɗan ya ɓullo ta wannan ƙofan, ba zai samu daman shigarta har ya maka illa ba. Domin al'insanu, shi ɗan adam, idan ya jahilci abu, to akan cutar da shi ta wannan hanya. Muna roƙon Allah Ubangiji ya yi ma wannan haɗuwar tamu albarka. Allah Ubangiji ya nuna mana ƙarshen haɗuwan kamar yadda nuna mana farkonsa. Shi dai shaiɗan, zan taɓo asalinsa mu san asalin shi shaiɗan ɗin, kafin mu zo mu yi bayanin waɗannan ƙofofin. Da farko, shi shaiɗan, wato asalin shi ya fito daga aljanu ne, aljin, aljanu. Sunan shaiɗan da aka laƙaba masa wani suna ne na laƙabi, amma asalinsa kana min aljinni ne. Shi shaiɗan aljani ne. Su kuma aljanu suna da duniyarsu daban, yanda mutane suke da duniyarsu daban, mala'iku ma suke da duniyarsu daban. Yanda halittar mala'iku daban, an halicce su da haske, su kuma aljanu da shaiɗanu an halicce su da wuta, mu kuma asalin halittanmu an halicce mu da ƙasa. Su shaiɗanu, su aljanu, akwai ta inda suka haɗu da ‘yan adam ta ɓangaren cewa suna da hankali, suna fahimta, suna gani, suna ji. Kamar yadda ɗan adam yake da hankali, yake fahimta, yake gani, yake ji.
Aljanu sun yi tarayya da ɗan adam a wannan ɓangaren, sai dai sun bambanta ta asalin halitta. Su an halicce su da wuta ne, ‘yan adam kuma asalin halittansu da ƙasa ce aka halicce su, turɓaya. Aljanu su ma Allah ya ba su ikon zaɓi, za su iya zaɓen makansu tafarkin alkhairi ko tafarkin sharri, kamar yadda ɗan adam ma Allah ya ba shi wannan. Mutum yakan zaɓen makansa rayuwa akan sharri ko rayuwa akan alkhairi, duk da cewa Allah ya hana a yi wannan rayuwa ta sharri. Shi yasa ya turo annabawa, ya turo manzanni, ya saukar da littattafai, ya halicci wuta, ya halicci aljanna, ya halicci siraɗi, ya halicci mizani, ya halicci mutuwa, duk dai saboda Allah Maɗaukakin Sarki ya tsoratar da mutum, ya hana shi aikata sharri. Amma ɗan adam shi ke zaɓen makansa. Za ka ga mai aikata sharri har fitowa yake su yi group, za su zo su yaƙi masu hana sharri. ‘Yan ta'adda za su yi group, ‘yan fashi za su yi group, ‘yan garkuwa da mutane su ma za su haɗu su ɗau makamai, su ce za su tasamma masu hana su aikata wannan sharri. ‘Yan daba za su yi group, su ce za su farwa masu hana su dabanci. Kaga ƙarfi da yaji, ɗan adam shi ke zaɓen makansa irin tafarkin rayuwar da yake so. Duk da cewa ka karanta masa aya, ka ce masa annabi, ka ce Allah, ka ja hadisi, duk da haka dai shi rayuwar da yake so yake so yayi. To shaidanu suna da, aljanu suna da wannan suma. Wannan inda suka haɗu da 'yan adam, inda suka bambanta wajen asalin halittansu. Aljanu me yasa aka kira su aljinnu? Kalman aljin bi ma'ana al'ijtinan, wato ɓuya. An kira su aljanu ne saboda suna ɓuya daga idon 'yan adam, adam ba sa iya ganin su. Ɗan adam bai iya ganin aljani. Shine daga al'istitaru anil uyun, ɓuya daga ido, yanda ido bai ganin su. Ibnu Aqil a cikin littafin shi Akamul Murjan fi Ahkamil Jinni, shafi na 7, ya ce innama summiyal jinnu, an kira aljanu aljanu ne da kalmar Larabci li'ijtinanihim wastirarihim anil uyun, saboda ɓuyan ma idon ɗan adam da suke, idon ɗan adam bai ganin su, bai ganin su. Wa minhu summiyal janinu janinan, shi yasa aka sama jariri da yake cikin mahaifiyarsa tun kafin a haife shi sai aka kira shi aljanin, saboda a lokacin a ɓoye yake, ba a ganin shi a ciki. Wa summiyal mijannu, aka sanya wa garkuwa, wato wani irin riga na silke da ake sawa a yaƙi da hula, saboda yana suturta jikin mutum, ya hana makami, kibiya ko mashi ko takwabi menene saran jikin mutum. Jiki yana can ciki, shi kuma yana kare shi. Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar da haka, ya ce ya bani Adama kad anzalna alaikum libasan yuwari sau'atikum wa risha wa libasu taqwa zalika khair. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya sake kiran ya da ya ce ya bani Adama la yaftinannakum shaitanu kama akhraja abawaykum min aljanna innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum inna ja'alna ash-shayatina awliya'a lilladhina la yu'minun. Yace ya ku ‘yan adam, inji Allah subhanahu ta'ala, kada ku yadda shaiɗan ya fitine ku, kada ku yadda shaiɗan ya dame ku, kada ku yadda shaiɗan ya ɓadda ku, ya halakar da ku, kamar yadda ya fitini wato iyayenku a aljanna, ya fidda su daga aljanna. Shi wannan halitta innahu ad-damir, wannan damir pronoun ɗin nan Yana komawa ga shaiɗan ne. Innahu yarakum, shi shaiɗan yana ganin ku fa, huwa wa qabiluhu, shi da jama'arsa, shi da rundunarsa, min haythu la tarawnahum, ta inda ku ba kwa ganin su. Kaga kai fada da abin da baka gani, baka san ta ina yake ba, ta baya ne ko ta gaba ko ta dama ko ta hagu ko ta sama ko ta ƙasa, abu ne mai wahala. Ka ce za ka ɗaura ɗamaran yaƙi da shi, kuma an ce ka yaƙi da shi, an ce ka yi faɗa da shi, an ce kada ka yadda da shi, kuma ba ka ganin shi. Allah ya ce yana ganin ku ta inda ba kwa ganin su. Mun sanya shaiɗanu su zamanto masoya majibintan waɗanda ba sa imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Nan an tabbatar mana ce nan, shi yasa aka sanya ma aljanu da shaiɗani, asalin aljani ne aka sanya masa suna aljanin saboda ƙwayan ɗan adam baya ganinsa, wanda kuma baka ganin shi gaskiya zai iya cutar da kai a kowane lokaci, sai dai taimakon Allah da kuma ɗaukan matakan tsaro da kariya wanda shari'a ta zo mana da su, wanda in kana yin su za ka samu garkuwa daga wannan muguwar halitta ɗin. Asalin halittansu Allah dai ya bayyana mana, ya ce lalle aljanu an halicce su da wuta ne. Waljanna khalaqahu min qablu min nari samum. Kaga aljani Allah ya halicce shi min qablu, tun kafin halittan ɗan adam. Qablu ɗin nan tun kafin halittan ɗan adam. An riga halittan shaiɗanu da aljanu kafin a halicci ɗan adam. Domin ai a idon shaiɗan ɗin ne aka halicci annabi Adam ko? Da yana ƙasa dunkulalliya suna ganinta ba su san meye ba, shekaru masu ɗimbin yawa. Sai Allah ya zo ya hura ma wannan ƙasan turɓayan lakan da aka mulmula, ya hura mata rai. Kaga shaiɗan duk yana gani, yana tare da mala'iku suna rayuwa a sama aljanna. Nan ne da Allah ya ce ya yi ma annabi Adam sujada, ya ce yaushe aka yi shi, da ni zan zo in runtsina masa, in sunkuya masa, yaushe aka yi shi. Kaga shaiɗan ya riga halittan annabi Adam sama da shekaru aru-aru. Waɗansu malamai suna cewa sama da shekara 2000, amma malamai suka ce babu nassi a kai da zai ƙayyade cewa shekara 2000 ne tazaran halittan wato shi shaiɗan da annabi Adam. Amma dai dukkanmu mun yi ittifaƙi mun yadda shaiɗan ya riga annabi Adam alaihi salam. To an halicce shi da wuta ne. Ibnu Abbas da Ikrima da Mujahid da Alhassan wa ghairuhum suka ce min marijin min nar, marijin min nar. Waɗansu malaman tafsir suka ce harcen wuta ɗin nan mai cin balbal da shi aka halicci abu na shi shaiɗani aljani. Amma waɗansu malamai kaman Imamun Nawawi, Ibnu Abbas da Imamun Nawawi suka ce, waɗansu malamai suka ce tsaban wannan wuta mai ci wanda bata da hayaƙi da ita aka halicci annabi, aka halicci shi shaiɗan ko kuma aljani. Waɗansu kuma suka ce harcen wutan ne amma a haɗe da baƙi-baƙin wutan aka halicce shi. A takaicen takaicewa dai an halicci aljanu da shaiɗanu da wuta ne, da wuta aka halicce su. Ka san kuma duk inda wuta ta shiga to sai a hankali, da ƙyar ka ga wani abu ya rayu a wajen. Hadisi ya tabbatar na Aisha, Allah ubangi yadda da ita, ta ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce khuliqatil mala'ikatu min nurin, an halicci mala'iku da haske ne. Sai ya ce wa khuliqal jannu min marijin min nar, an halicci aljani daga wato harcin wuta mai tsanani. Wa khuliqa adama mimma wusifa lakum, aka halicci annabi Adam daga abin da aka bayyana muku shine ƙasa. Wannan Imamu Muslim ya ruwaito shi a mujalladi na 4 hadisi na 2294. Yaushe ne aka fara halittansu? Allah Maɗaukakin sarki Ya bayyana mana a cikin Alkur'ani. Babu shakka halittan aljani da shaidani ya rigayi halittan ɗan adam. Domin Allah ce walaqad khalaqnal insana min salsalin min hama'in masnun. Mun halicci ɗan adam daga wani irin turɓaya, wato ƙasa taɓo mai ɗan wari haka, sannan kuma da ya bushe ya zamanto mai ƙarfi, da shi aka halicci ɗan adam. Da mutum zai ɗauki misali tukunya, asalinta taɓo ne, lokacin da aka kwaɓa ta za a yi tukunyan, za ka samu ƙasar tana da laushi, kuma irin ƙasar fadama ɗin nan ne. Ƙasar fadama tana da wani ɗan wari-wari irin na fadama, masu yin aikin lambu sun sani. Amma lokacin da ta bushe, in ka ɗauki a tukunya ka buga ta haka, in ta bushe za ka ji har wani ƙara take eko. To da irin wannan aka halicci ɗan annabi Adam asalinsa. Kuma ƙasar an ɗebo farar ƙasa, aka ɗebo jar ƙasa, aka ɗebo baƙar ƙasa, da ita aka mulmula haka aka halicci annabi Adam da ita. Kowane ɓangare na ƙasa an ɗebo. Shi yasa da ‘ya'yansa suka fito, waɗansu suka ɗauki farar ƙasan suka fito farare, waɗansu suka ɗauki jar ƙasar suka fito jajaye, waɗansu suka ɗauki baƙar ƙasan sai suka fito baƙaƙe. Ina fata an gane ko? Kun san su waye kenan? Muna alhamdulillah muna cikin waɗannan. Ina fata an gane ko? Duk da yake a cikin mu a ce wane fari ne, wane abu na, amma duk in ka haɗa baƙaƙe ne kawai. Wani har ya fito ba jan ba, ba baƙin ba, ba abin nan ba, ana ce mai wankan tarwaɗa. To shi yasa aka fito a haka ɗin bisa ikon Allah subhanahu ta'ala da ƙudurar Allah. Shi yasa kamar yadda aka muka yi lecture da ta wuce, annabi sallallahu alaihi wasallam ce la fadala li arabiyyin ala a'jamiyyin wala aswada ala abyada wala abyada ala ahmar illa bi taqwallah. Babu wani fifiko tsakanin balarabe da wanda ba balarabe ba, ko kuma tsakanin fari da ja ko baki, babu wanda ya fi wani kawai. Kullukum min Adam wa Adam min turab. Dukkan ku kun fito ne daga tsatson annabi Adam, shi kuma Adam asalin shi daga ƙasa ne. To Allah bayan ya faɗa mana inda ya halicci ɗan Adam, sai ya ce, Allah Maɗaukakin sarki ya ce waljanna, shi kuma aljani khalaqnahu min qablu, ay qabla khalqil insan, kafin a halicci ɗan Adam, min nari samum. Ku je suratul Hijir za ku gani aya ta 26 zuwa aya ta 27. Ko da yake waɗansu suna har sun kintata, waɗansu malamai kamar yadda na faɗa ɗazu suka ce tazaran halittan ɗan adam da aljanu ɗin shekara 2000 ne, amma babu wani nassi gaskiya akan wannan. Za ku haɗu da shi a littattafai, amma babu nassi da ya tabbatar da haka, babu hadisi da ya tabbatar. Allah ya ce wa khalaqal janna min qablu, kawai kafin halittan ɗan adam. Ya sifofin aljanu suke? Gaskiya mu ba mu san sifofinsu ba sai abinda Ƙur'ani ya sifanta mana. Abinda Ƙur'ani ya sifanta mana, domin abu ne wanda ba a ganin shi da ido. Ta ya za a ce ga yanda yake? Dole sai mahaliccinsu ne abinda ya faɗa mana da shi za mu yi aiki. Saboda haka ba mu taɓa ganin suransu ba asali, amma mun san waɗansu abubuwa daga ɓangaren halittansu. Mun san suna da zukata, Ƙur'ani ya bayyana mana. Suna da ido, Ƙur'ani ya bayyana mana. Suna da kunnuwa, Ƙur'ani ya bayyana mana. Shaiɗan yana da murya, Ƙur'ani ya bayyana mana. A inda Allah ya ce walaƙad zara'ana li jahannama kathiran minal jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika humul ghafilun. Allah ce na tana da wutan jahannama ga mafiya yawa daga cikin mutane da aljanu. Mutane da aljanun nan da na tana dama wutan nan ta jahannama suna da zukata amma ba sa tunani da su. Kaga shaidan Aljanu da shaidan suna da zukata kenan. Sannan suna da ido, amma ba na ganin gaskiya ba. Allah ya tabbatar mana suna da ido. Suna da kunne, amma ba na jin gaskiya da wa'azi ba. Allah ya tabbatar mana suna da kunne. Sannan a wata aya Allah ya ce wa shaitan, lokacin da ya ce sai ya ɓadda mutane, ya halakar da su gaba ɗaya, sai ‘yan kaɗan kawai, sai Allah ya ce to je ka, wastafzis manistata'ata minhum bi sautika wa ajlib alaihim bi khailika wa rajlika wa sharikum fil amwali wa idhum wa ma ya'iduhum shaitanu illa ghurura. Je ka shaiɗan, tunda kace za ka ɓadda su, je ka, ka jawo su da muryanka, ka halakar da su da muryanka. To shaiɗan yana da murya. Malamai su ta sharhin muryan, yana fito a kiɗa da kayan bushe-bushe da menene da an haɗa, da kaji wani sauti ya tashi yana didim-dim, sai kaga an yi haka. Can sautin shaitani kenan ya yi kira. To sautin ma yana nan yadda yake kiran mutane da sautinsa kala-kala, wani ta hanyar busa, wani ta hanyar music, wani ta hanyar speaker, wani ta hanyar gashi nan dai kiɗe-kiɗe kala-kala. To duk shine sautin shaiɗan ɗin. Allah Maɗaukakin sarki wannan ya bayyana mana. Waƙala a hadisi ya tabbata cewa anna li shaitani lisanan. Manzo Allah ya ƙara mana cewa shaiɗan yana da menene? Harce. Inda hadisi ya tabbatar, wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah, sai aka ga yayi haka da hannun shi, ya damƙe. Ana sallah, sai da suka idar, sai sahabai suka ce, "Ya Rasulullahi, mun ga kayi wani abu a sallah da mu taɓa ganin kayi ba, kayi haka ya Rasulullahi." Ya ce, "Eh, shaiɗan ne ya zo wucewa ta gabana, shine na cafke wuyansa, na shaƙe, na riƙe, sai da harcensa me ya zazzago akan hannuna, na ji sanyin harcensa. Da ba don ɗan uwana Annabi Sulaiman ya azabtar da shaiɗanu ba, da na ɗaure shi a bishiyan dabino a Madina, yara su zo su gan shi su yi wasa da shi kamar yadda ake wasan kura." A shahid a nan, da na shaƙe shi ya shaƙu ya makuru, sai da harcen shi ya zazzago akan bayan hannuna haka da ji sanyinsa. Yana da harce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi ya tabbatar mana har ila yau shaiɗan yana da menene? Shaiɗan yana da abun nan, ƙaho. Suna da ƙaho. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan kuka kintati yin sallah, kada ku kintati lokacin fitowanta ko faɗuwanta, domin tatlu'u wa taghrubu baina qarnai shaitan. Rana tana fitowa ta faɗi tsakanin mai ƙaho na shaiɗan. Shi yasa aka hana mu sallah nafila bayan sallah asuba sai rana ta fito ta ɗaga, haka nan bayan la'asar sai rana ta faɗi. Wannan manzo Allah ya tabbatar a hadisi cewa shaiɗan yana da harce, yana da ƙaho. Sannan kuma har ila yau suna ci suna sha. Manzo Allah ya tabbatar mana da wannan. Ya ce manzo Allah sallama ya nuna mana a wajen tsarki, ya ce idan mutum zai istijmari, ya yi fitsari ko bayan gida bai samu ruwa ba, kar ya yi amfani da me? Ƙashi. Kar ya yi amfani da kashin dabba. Ya ce fa innahu ta'amu ikhwanikum minal jinni, abincin ‘yan uwanku ne cikin aljanu. Shaiɗan yana sha, yana ci, suna cin tuwo, suna cin shinkafa, suna shan kunu, suna shan koko, a cin kosai. Yawa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya zo cin abinci, lokacin da aka gama cin abinci, shaidanu suna yawo a gidajenmu. Daga lokacin da mutum ya zo cin abinci, in bai ce bismillah ba, shi kenan shaidanu su je su gayyato ƴan su samu, mun samu wajen ci da sha. Abinda kake ci kake sha, kana kurɓa kana aje, shi ma zai kama ya kurɓa. Kana ci, shi ma yana sa hannayen shi. Kai fa ka wanke hannu, shi baya wanke hannu. Kasan daga bola suke, daga bayan gida suke, daga toilet, daga kogo, daga abin nan. Ƙazamai ne, wari ne suke. Duk mai ruƙiya ya tabbatar idan aljani zai huduri ga marar lafiya, wari zai riƙa ji. Sannan ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umurce mu cewa Idan muka ci abu ko muka ajiye abinci ko abin sha mu rufe shi, shaidanu ba sa iya buɗe abincin da aka rufe. Ko da ɗan takarda ka sa ka rufe haka, shaidan bai iya ɗaga shi ya sha maka abu ko ya ci maka abu. Su ce mun samu wajen ci, mun samu wajen kwana, idan baka ce bismillah abinci ba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan ka manta cewa bismillah a farkon abinci ko abin sha, can da ka tuna ka ce bismillahi awwaluhu wa akhiruhu, zai amayar da duk wanda ya ci kafin ka ce bismillah din ne ya tafi. Ya ce in ka ce bismillah yayin da za ka ci, zai tattara rundunansa da jama'arsa su ce ba mu da rabo a wannan, mu tafi. Saboda haka suna ci suna sha. Hadisai sun tabbatar mana da wannan. Har ila yau ya tabbata cewa aljanu a harce a Larabawa da a harshen Larabci sun kasa aljanu suna nan nau'i nau'i. Ƙala Ibnu Abdulbar, Abdulbarri Allah masa rahama ya ce, Ibnu Abdulbar ya ce aljinnu inda ahalil kalam wal ilmi bil lisan, wato aljanu a wajen Larabawa, harshen Larabci a wajen Larabawa a da suna nan hawa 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 hawa. Na farko, idan suna so su ambaci aljani, zallan aljani, tsantsan aljani, suna kiran shi jinniyun, aljani tsantsansa kenan. Na biyu, idan suna son su ambaci aljanu masu zama a gidajen mutane, akwai aljanu masu zama a gidajen mutane, suna kiransu amir, amir, jam'insu Ammar. Wato aljanu masu zama, za ka ji amirul bait, masu zama gidaje. Akwai aljanu masu zama a gidaje. Na uku, idan suna so su ambaci aljanun da suke bijiro ma yara, suke tsoratar da yara, suna firgita suna tsoro, sai kaga yaro yana ce ga wani abu, ga wani abu, to suna kiran waɗannan aljanun arwah, arwah. Idan kuma mugun aljani ne, shaiɗani maɓarnaci ɗan ta'adda, suna kiran shi shaitan. Kaga asalin shaitan aljani ne, amma da yake shi ɗan ta'adda ne, nan ne ya samo suna menene? Shaitan. Ko mu a mutane idan aka ce ka kiyayewa ne fa shaitani ne, mu ma muna ba ma 'yan adam wannan sifa, mu ce shaidani ne wane, bai ma'ana ka san lallai ba mutumin kirki mai aikata alheri ba ne. To su ma aljanu ɗin wanda ya zamanto mugu mai tsaurin kai, wanda mugu, suna kiran shi shaitan. Daga nan ne aka samo sunan shaiɗan, wato aljanun ma shi ɗan ta'adda ne. Idan kuma ta'addancin nashi ya wuce irin na shaiɗan, shine ake kiran shi marid, shaitanun marid, wanda nashi ya fi na wancan. Idan kuma abun ya wuce, ya yi ƙarfi, ya kai matuƙa, sai su kira shi ifrit. Faƙala ifritun min aljinni ana atika min qabla an aiwa ifritu kenan, ana kiran jam'in shi afarit. To haka aka yi rankin ɗinsu, wato ta'addancinsu ne da irin rashin jinsu shi yake ba su irin waɗannan sunaye, amma dukansu dai aljanu ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya labarta mana cewa aljanu nau'i uku ne. Akwai wanda suke tashi a iska, suna tashi su tafi a iska kamar yadda tsuntsaye suke tafiya ko yadda ake harba rocket. Mu duba ifritu ko kuma ɗaya daga cikin aljanu ɗin nan wanda ya ce zai iya kawo Annabi Suleiman gadon Bilkis daga inda yake kafin ya bar wajen. Akwai saurin zabura da tafiya kamar rocket, suna da saurin tafiya. Yanzu za a iya aika aljani daga nan zuwa Kano ya ɗauko boka, ya tura shi ya ɗauko takalman wanda ake so a sama cuta, ya ɗauko takalman shi a kawo su nan a shafa abin da za a shafa na sihiri, kafin ka ce kobo ya mai da shi ya aji. Ko rigan da mutum ya rataye, ana iya aika shaiɗani a ce je ka ɗauko mun rigan shi, a take ya ɗauko ya ka a shafa abin da za a shafa, kafin ka gama abin da za ka yi ka shiga ɗaki har an mai da shi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ɗauki riga yayi me?
Ya kakkaɓe shi, in zai sa ya ce mai bismillah, takalmi ma in za ka sa ka ce bismillah. Suna da saurin tafiya. Yanzu yanzu sai ya ɗauko wata hularka a riga ake kaiwa. Suna da saurin tafiya, suna da saurin tafiya. Manzo Allah ce akwai masu tashi a iska, akwai kuma wanda rikidewa suke, macizai ne su da karnuka. Manzo Allah ya sha maimaita, ya ce alkalbul aswadu shaitanun, baƙin kare shaidani ne. Akwai wanda macizai ne kuma ko karnuka ne. Akwai waɗanda manzo Allah ya wa sinfun yahulluna wa yaz'anun, akwai waɗanda suke zuwa su sauka su ƙaura, su sauka nan su ƙaura, su ba sa zama waje ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan bayanin. Imamu Tabarani ya ruwaito da Hakim da Baihaqi fil asma'i was sifati bi isnadin sahih. A aljanu suna nan? Eh, suna nan. Shaidanu suna nan? Eh, suna nan. Wannan dalilai sun tabbatar da cewa suna nan, duk da cewa akwai waɗansu kamar Mu'tazilawa da Jahamiya da waɗansu Yahudawa kaɗan da Kiristoci suna denying, suna kore cewa babu aljanu da shaidanu. Amma mu a matsayinmu na musulmai, cewa shaidanu da aljanu suna nan amrun ne kawai ma'alumun min addini bid darura, al'amari ne kawai sananne a addini. Kuma ko kai kaɗan zauna haka, za ka ji kana gamsuwa a ƙwaƙwalwanka da tunaninka cewa akwai shaidanu ɗin, akwai shaidanu ɗin. To wannan ya tabbatar, dukkan al'umman musulmi da ɓangare na kafirai sun tabbatar, ahlul kitabi Yahudu da na Kiristoci sun tabbatar, sai dai ‘yan kaɗan daga cikinsu. Sheikhul Islam Ibn Taimiyya ya tabbatar da haka, ya ambata haka a cikin Majmu'u Fatawa, mujalladi na 19, shafi na 10. Ayoyin Alkur'ani sun tabbatar, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni, istama'a nafarun minal jinn. Sannan wa annahu kana rijalun minal insi ya'uzuna bi rijalin minal jinni fazaduhum rahaka. Ka ce ya Muhammad, an mun wahayin cewa aljanu sun ji karatuna. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ce akwai mazaje daga cikin mutane masu neman tsari da mazaje na aljanu, su je su kare su, suna neman su kare su, suna neman kariya daga gare su. Allah ya ƙara tabbatar wa israfna ilayka nafaran minal jinni yastami'una alquran falamma hadaru qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirin. Lallai ka tuna ya Muhammad lokacin da muka tura maka waɗansu jama'a na aljanu suna sauraron karatun Alkur'ani da kake yi. Da suka zo sauraron suka ce junansu ansitu, da ka gama suka ce suka koma suna wa'azi. Saboda haka aljanu suna nan. Hadisai sun tabbatar aljanu da shaidanu suna nan. Hadisi na Abu Huraira ingantacce da Bukhari da Muslim suka ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce idza sami'tum siyaha dikati fas'alullaha min fadli fa innaha ra'at malakan, wa idza sami'tum nahiqal himari, ya ce fata'awwadhu billahi minash shaitan fa innahu ra'a ash-shaitan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kuka ji kukan jaki da na kare yana haushi, to ku nemi Allah tsari, sun ga shaidanu da aljanu ne. Idan kuka ji zakara ya yi irin caran nan, ku roƙi Allah daga falalansa, zakaran ya ga mala'ika ne. Domin akwai hadisi mana musamman da ya hana zagin zakara, ce domin yana tunatar da ku lokacin ibadanku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a nan ya tabbatar in ka ji jaki na kuka da abun nan ko kare na haushi haka kawai, to sun ga shaidanu ne da aljanu. Hadisai sun tabbatar da wannan. To kamar yadda muka yi bayani a can baya, shi shaidan asalin shi daga aljanu ne, wato ya bijire ne, tsaurin kai ne da shi. Shaidanin da Allah ya ba mu labarin shi a cikin Alkur'ani da ayoyi masu yawa ya fito ne daga asalin dangin aljanu, shi aljani ne. Da can a farko kana ya abudullah, a farkon al'amarinsa mutum ne, halitta ce mai bautawa Allah subhanahu wa ta'ala, yana can sama tare da mala'iku a cikin aljanna.
Kuma ya shiga aljanna. Daga nan sai ya saba wa umarnin Ubangijinsa da ya umurce shi wa Annabi Adama sujada, istikbaran wa uluwan, saboda tsantsan girman kai da kuma nuna isa da takama. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya kore shi, ya sallame shi daga aljanna. Inda fa gaba ta fara kulluwa tsakanin Shaiɗan da Annabi Adam. Kaga a ta dalilin Annabi Adam ne, kin yi masa sujada ne, Shaiɗan fa aka kore shi daga aljanna. Aka sallame shi daga gidan rahama. Aka sallame shi daga duk wani irin jin daɗin da mala ainun ra'at, wala udhunun sami'at, wala khatara ala qalbi bashar. Aka sallame shi daga duk wani jin daɗi da ni'iman da ido bai taɓa ganin irin shi ba, kunne bai taɓa jin labarin shi ba, zuciya ba ta taɓa tunanin irin abin da ke aljanna ba. Ta dalilin shi ne, ta dalilin Annabi Adam aka sallami shaiɗan, aka kore shi. Ɗaya kenan. Shi asalin shaiɗan, kalmar shaiɗan kamar yadda na faɗa can, Larabawa idan mutum ya zamanto mai tsauri, maraji, mai girman kai, mai nuna takama da isa, to nan ne suke makala masa shaitan. Nan ne suka makala masa shaiɗan, inda shaiɗan ya samo asalin sunan shi kenan, amma aljani ne, aljani ne shi. Amma saboda tsaurin kai da taurin kai da ja'un ja da ya nuna mahaliccinsa, ya bijirewa umarnin Allah, ya yi tawaye, ya juya baya, to nan ne sai ya samo laƙabin mai ash-shaitan. Dama ash-shaitan shine mai saba wa Allah, mai sabo, mai taurin kai. Sannan ya samu wani laƙabi kuma na at-tagut, ana kiran shi at-tagut, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya bayani, allazina amanu yuqatiluna fi sabilillah wallazina kafaru yuqatiluna fi sabilit taghut. Sai ya ce faqatilu awliya ash-shaytani inna kaida ash-shaytani kana da'ifan. Kaga awliya ash-shaytan din, shaytan din shine aka fassara shi da at-tagut. Yace wanda suka yi imani da Allah, mumunai, musulmai, su suna yaƙi ne don Allah. Kafirai kuma suna yaƙi don ɗagutu. Ya ce ku yaƙi masoyan shaiɗan, wato ɗagutun shine shaiɗan, to magoya bayan shi shine auliya'u shaitan. Allah ce ku yaƙi ma masu goyon bayan ɗagutu, inna kaida shaitani, makircin shaiɗan yana da rauni, ba zai iya samun nasara akan mumini ba. To ya samu wannan rank ɗin. Shi kuma kalman ɗagutu bayan ya samu na shaiɗan saboda taurin kai da tsaurin kai da girman kai da jiji da kai, sai ya samu rank na biyu kuma at-tagut. At-tagut shine wuce gona da iri, kamar yadda Allah ya ce inna lamma tagha ma'u hamalnakum fil jariya. Da aka yi flood lokacin tufan, ruwan ya daga ne fiye da kima. To sai ya samu tagut, shine alladhi tajawaza al-hadda, ya wuce gona da iri, ya daga kansa, ya daga kansa har ya keta haddin Allah, ya je ya naɗa kansa ya ce shi ma Allah ne. Inda ya samo ɗagutu kenan. Sannan kuma har ila ya samu wani laƙabi na Iblis, ana kiran shi Iblis. Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adama fasajadu illa Iblisa kana minal jinni fafasaka an amri rabbih afatattakhizunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu bi'sa lidh-dhalimina badalan. Allah ce ku tuna lokacin da muka cewa mala'iku gaba ɗaya su yi wa Annabi Adam sujada, suka yi gaba ɗayansu illa Iblisa, sai Iblis. Shi Iblis ɗin nan takan yi don Allah ya cire mana kar wani ya yi kuskuren fahimtar cewa ai an ce mala'iku la ya asuna Allah ma amarahum, su ba sa taɓa saɓa wa Allah. Ya aka yi kuma Iblis ya saɓa wa Allah? Shine Allah ya ce kar wannan tunani ya zo maka, ya ce a kana minal jinni ne. Sai Allah ya sauri ya tare wannan kar ya zo zuciyanka. Wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adama fasajadu, ya ce illa Iblisa, ya ce ba fa minal mala'ikati ba ne shi, kana minal jinni ne, shi asali daga aljanu yake. Fa fasaka, sai ya saba umurnin ubangijinsa. Yanzu za ku ɗauke shi da zurriyansa, su ma suna haihuwa. Afatattakhizunahu wa zurriyatahu awliya min duniyan, za ku riƙe su majibinta masoya ku bar ni, in ji Allah.
Bi'isa lizzalimina badalan. Allah wadaran musanyen da azzalimai suka yi, suka musanya ni, suka riƙe shaidan, suka bar ni. To kaga kana minal jinni ne, shi asalin shi shaidan ne. To Iblis wato mutumin da ya ɗimauce, ya rasa madafa, ya zamanto desperate, an sallame shi daga aljanna, bai da madafa, bai da makama, da ya zo cikin mutane a ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, da ya yi can a ce a'udhu billahi minash a'udhu billahi, sai ya zamanto yanzu ya rasa inda zai sa kanshi, ya ɗimauce, ya burkice, kana mutahayyiran muttariban, ya ɗimauce, ya rikice, ya rasa. To wannan kalman Iblis inda ta samo kenan, wanda ya rasa madafa, an fidda shi aljanna, ya rasa madafa. In ya zo ayatul kursi ta kore shi, in ya shiga can amana rasulu ya kore shi, in ya shigo na a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ko ina aka karanta Qur'ani baya zama. In ya zo nan ya ji kiran sallah ya gudu ya bar wajen, ya dawo ya makale, da ya ji iqama ya kara arciya, ya zamanto desperate, shine Iblis. To asalin shi aljani ne, ya samu shaidan, sunan shaidan, ya zo ya samu ran ɗin ɗagut, ya koma kuma ya samu menene? Iblis. Trista ne, general na shaidana wannan ɗin haka. Ina fata an gane ko? To Larabawa kuma kalman Iblis a wajensu kafin ma zuwan musulunci, duk wani mutumin da babu wani alheri a tare da shi suna kiran shi Iblis. To ta inda ya samo wannan sunan kenan. Ina fata an gane wannan ko? To sai abu na gaba, ya suran shaidan yake? Mutumin da baka taba ganin shi ba baka suranta shi, amma shaidan a asalin da ayoyi suka nuna mummuna ne, mummunan gaske, domin har ya buga shajaratu zaqum misalinta don ka gane, ya ce innaha shajaratun tambutu fi aslil jahim tal'uha ka ru'usu shayatin. Wata wuta ce, wata bishiya ce don bala'i a tsakiyar wutan jahannama take tsira, a tsakiyar wutan jahannama. Shi yasa waɗansu suka kore wannan, da yake ba su yi imani da Allah ba. Waya za a yi bishiya ta tsira cikin wutan jahannama ko ba ta mutu ba, a ce saiwoyinta da jijiyoyinta duk daga cikin jahannama suke abin nan. Ya aka yi Annabi Ibrahim ya shiga wuta ba ta kona shi ba, kuma ya rayu a ciki, kuma wutan ta zama to mai sanyi, sanyin ma na aminci. Allah fa'alu lima yuridu ne, qadirun. Idan ya ce zai abu, taya za a yi ka ja? Kai daga jin bishiyar da take tsira a tsakiyar jahannama kan kai ka kwatanta ta da bishiyar mangoro. To tunanin ɗan adam, kwakwalwar ɗan adam, idan Allah ya faɗi abu sai ya yi sauri ya kamo abin da yake gani na duniya, sai ya auna da shi, sai ya faɗi. Shi a ganin shi yanzu da ya hura wuta a ƙarƙashin bishiya za ta mutu. To sai ya riƙa kwatanta wancan ma. To don bala'in ta Allah ce tal'uha, in ka ga ƴaƴan bishiyan ka annaha ru'usu shayatin, zaka ce kan shaidanu ne. To da an ce kan shaidanu, in ka ga, to kawai he ka ji kana imaginating ɗin abun, kawai abu ne mara kyau, bai da kyau, qabihun ne lil ghaya. Sannan har ila yau yana da ƙaho biyu, yana da ƙaho biyu. Za ka ga kaman Turawan Yunan su abin nan su har zana shi ma suke, yana da jela, yana da kunnuwa dogaye haka, yana da waɗansu har zana shi ma, domin yadda suke khayalin shi, suke ganin shi a ƙwaƙwalwa, ba abu ba ne mai kyau. Ba za ka taɓa ganin an yi drawing a ce maka shaiɗani, shaiɗan aka zana, ka gan shi an zana shi a kyakkyawan yanayi. To wannan dai shine yanda shaiɗan, abincinsu da abun shansu duka ga su nan dai an farfaɗa. To wannan shaiɗanin da ya samu waɗannan sunaye saboda tsaban kangarewa da rashin ɗa'a ga mahaliccinsa, to ya ƙulla gaba tsakanin shi da Annabi Adam tun lokacin da Allah ya ce su yi wa Annabi Adam sujada, su ɗan duka ɗin nan haka irin na ban girma, ba su kwanta su yi sujada ba dare yadda ake. A'a, Allah ma idan ya ce ai haka yana da iko, shi ya ba da umarnin. Amma yawanci malamai suna ce irin ɗan dukawa ɗin nan ne haka da ake wa manya-manyan sarakuna. Allahu alam. To daga nan da yaki Allah ya tsine masa albarka ya fidda shi. Da ya fidda shi ya tsine masa, shi kuma sai ya zo ya roƙi Allah alfarma.
Ya roƙi Allah alfarma, ya ce, ya Allah, ina roƙonka, anzirni ila yaumi yub'athun. Allah, ka dakatar da ni, kada ka kashe ni har ranan da za a yi tashin kiyama. Ka tuna fa ya girmi annabi Adam, sannan ya zo kuma ya ce ya zamanto na ƙarshe a wajen mutuwa. Mutumin da ya girme ka, ya girmi kakanka, kakan kakanka, kakan kakanka, kakan kakanka, ya girmi mahaifinka, ya fi ka dabara fa, ya fi ka sanin duniya, ya fi ka sanin dabaru da hanyoyi da menene. Kamar kai ne yanzu kai makaranta, ka gama university, ka gama abun nan masters, kai PhD, ka dawo, sai ka ga yaro a primary kawai kana kantar da shi, wai zai maka wata dabara wanda kai shekaru nawa ka wuce irin wannan. Wataƙila kai dabarun da kai ma sun fi ma irin waɗannan, amma wai zai maka su. To kaga bi ma'ana shi yasa ake kiran shi tsohon najadu ne. Tsoho ne shi Iblis, tsoho ne, ya girme ka, a idonka aka haife shi, a gaban shi gaba ɗaya ka haifi mahaifinka, kakanka, kakan kakanka, duka duka ya sani. Annabi Adam kan shi ɗin ma a idon shi ne. Sannan kuma ya zo ya roƙi Allah kuma ya bar ransa har ya kaga bi ma'ana zai daɗe, ya fi ka dukkan waɗansu dabaru, tsoho ne. To daga lokacin da aka kunna wannan, aka kore shi, sai ya kulla gaba da ƙiyayya. Farkon abin da ya sai ya yuton, ya koma aljanna, ya ruɗe annabi Adam. Da Allah ya ce wa annabi Adam ya zauna a cikin aljanna da shi da matansa, fakulu minha ragadan haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin, fa'azallahuma ash-shaytanu anha fa akhrajahuma mimma kana fi. Allah ya ce ka ci abin da kake so annabi Adam, ka yi komai, sai dai wannan bishiyar kada ka kuskura ka kusance ta. Shaiɗan sai da ya zagaya, ya zagaya alkawarin da yawa Allah, kuma don rashin kunya ma sai da ya faɗa wa Allah ajandansa. Ya ce fa bi izzatika la in akhartani la ughwiyannahum ajma'in la aqudanna lahum siratakal mustaqim summa la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum shakirin. Allah da ya ce na jinkirta maka, ce to ga ajanda na. Wannan mutumin da ka kore ni aljanna domin shi, sai na halakar da zurriyarsa da 'ya'yansa gaba ɗaya. Zan zauna a kan hanya da suke wucewa. Kullum muna ce ihdina siratal mustaqim la aqudanna lahum siratal mustaqim. Zan zauna a tafarkin ka madaidaicin nan, zan riƙa zamar da su, duk wanda ya zo in bige shi, in kau da shi, in kau da shi, in kau da shi. Illa ibadaka minhumul mukhlasin, sai dai bayinka na ƙwarai masu ikhlasi ya Allah. Ya ce irin wannan, sannan bugu da ƙari zan zo musu ta gaba, in zo musu ta baya, in zo musu ta dama, in zo musu ta hagu, sai ka samu mafiya yawancinsu ya Allah ba su maka da'a da biyayya, ba su shiga aljannan ba. Allah ce ka je wanda ya biye maka a cikin sun, fa inna jahannama jaza'ukum jaza'an mawfura. Wutan jahannama ita ce makomanku, wato makoma sakayya wanda yake cikakke. To tun a lokacin ya bayyana ajandansa, ya kulla da annabi Adam, kuma ya ce banda ma annabi har zurriyarsa, har zurriyarsa. Kaga ƙiyayyen uba ta gangara har kan ƙiyayya ‘ya'ya. Mu kuma da muka zo sai Allah maɗaukakin sarki ya bayyana mana wannan halittar muguwar. Sai Allah maɗaukakin sarki ce inna shaitana lakum aduwwun. Wancan da babanmu annabi Adam ya kafsa, da ‘ya'yansa suka zo suka yaɗu a doron ƙasa, ya ce to inna shaitana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwa. Shaiɗan maƙiyi ne a gare ku, to ku riƙe shi maƙiyi, ku riƙe shi maƙiyi, ku guji dukkan abin da yake so. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi as-sa'ir. Yana kiran mabiyansa ne domin ya afkar da su a cikin wato azaba mai tsananin ƙuna. Babu shakka shaidan da ya ce zai bullo ma ta gaba, ta baya, ta dama, ta hagu, ta sama, ta ƙasa, sannan zai kau da kai, Kuma fa baka ganin shi. To babu shakka irin wannan ya kamata ka ce to bana ganin shi, amma a faɗa mun ta ina zai shigo mun ya halaka ni ɗin. Dole ba za ka san yadda za ka kauce wa shaiɗan ba sai ka san ta waɗanne ƙofofi ne zai shigo maka. Da ya ce ta dama ta hagu, ai yana nufin in ya shigo ta wannan ƙofan zai canja wata, in ba wannan ba ta yi ba zai canja wata, zai canja wata, yana da ƙofofi da yawa. To dole sai mutum ya san waɗansu ƙofofi ɗin, sai ya san su. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya nuna shaiɗan ɗin har cikin jinin mutum yana shiga. Jijiyoyin jininka, veins na jini yana circulating, yana shiga yana zazzaga har zuciyanka shaiɗan yana shiga ya zauna ya raya maka abin da zai raya ya shiga jini ya fita. Wannan a hadisin ina jin Ummu Salama ko wanda ta je wa manzo Allah lokacin yana itikafi, matan shi ta je masa ta kai masa abinci ya zauna suka hira har tsakiyar dare. Manzo Allah ya fita a masallaci zai raka ta, sai ya ga waɗansu sahabai guda biyu suna tafiya, suna ganin manzo Allah a duhu yana tafiya da mace, suka yi sauri suka yi gaba, ya ce kai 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 ku zo nan, ku zo nan, kun ga wannan wance ce matata ce. Ka ce kai ya Rasulallah, haba haba ya Rasulallah, haba wa zai zaci wani mummuna abu a gare ka? Ka ce a'a, inna shaitana yajri fi ibni adama majarad dam. Yace shaiɗan yana gudana a jinin mutum ya je zuciyan shi a mai. Wallahi shaiɗan zai iya binka wata ɗaya kana koran abu, gobe ya daɗa zuwa yana ƙoƙarin ya gamsar da kai, kana a'uzu billah kana kora, zai iya yin wata biyu uku yana binka duk lokacin da ka kwanta ce kai wannan abun ko dai haka ne kai. To ya ce matan shi ne kai, to da ta ɗaga niƙabin mu gani mana, har fa a zo inda shaiɗan zai wallahi in baka yanka har ya gamsar da kai. Naci ne da shi, zai bullo ma ta ƙofofi kawai daban-daban, wanda iya tabbata yadda da wannan abun ka in zai kai ka ga halaka wutan jahannama, wallahi zai zauna yayi shekara yana binka, wal iyazu billah. Ƙofofin da shaiɗan yake shigowa mutum ya halaka shi, subhanallah. Akwai yanda yake farautan mutane. Kafin mu zo waɗannan ƙofofin, akwai yanda yake farautan mutane. Na farko, kafin ya ɓadda kai, idan ya ga ya buga ya buga bai ɓadda kai ba, ga abubuwan da zai shigo maka. Na farko zai fara gwada ka akan kafurci tsantsa kawai. Kawai ya kawo maka tallan kafurci da shirka tsantsa. Kamar yadda Allah ya ce innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Ya kawo maka tallan shirka, tallan sihiri, wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahanu fitnatun fala takfur. Kawai zai bullo maka da kafurci tsantsa ta hanyar ka zama mai sihiri ko ɗan duba ko bugun ƙasa ko yanka ga wani Allah, yanka wata dabba baka a yanka ta ta ƙeya, ko a yi kaza, ko a binne ta a rami, ko abin nan, ka riƙa kiran sunayen aljanu da abin da ka ya gamsar da kai cewa wani zai iya yin abin da ba mai iya yin shi ma sai Allah, shi wani zai iya yi. Idan ya ga mutum gaskiya ya kuɓuta ya fi ƙarfin shi a wannan, to sai ya gangaro wani mataki na biyu, sai ya ɗauko ka. Idan ya ga kana son kafurci sai ya kawo maka wannan. Idan kuma ya ga kai mai tsaban son addini da kishin addini, sai ya kawo maka bidi'o'i. Ya kawo maka bidi'o'i. Yana son bidi'a saboda ta fi saɓon Allah a wajen shaiɗani. Saboda shi saɓon Allah lokacin da kake ka sani. Ya akramakallah, a samu addu'a dai, wallahi muna addu'a, muna da wata buƙata, maybe yana so ya bar shan giya ne. Samu addu'a, in Allah yadda za mu bari, Allah yadda nan da wata kaza zan bar kaza iri kaza. Ya sani abu yana damun shi. Amma bidi'a, shi dalilin da ya sa shi yake son bidi'a, an sa mata malada mai ɗimbin yawa ma. Yana ganin barinta ba barin asara ne na lada. To zai gangaro wa mutum ta hanyar bidi'a, ta hanyar bidi'a. Qul hal unabbi'ukum bil akhsarina a'mala Alladhina dalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Allah ce, shin gaya musu, shin kuna son in ba ku labarin wanda suka yi asaran ayyukansu a duniya? Shine wanda suka riƙe ɓata, suka halaka, suka bi wani tafarki wanda su a wajensu ba wanda ya kai su kyautata tafarki. Idan shaidan ya ga ka kuɓuta na, sai ya kawo maka kaba'ir zunub, kaba'ir zunub, ma'aikatan manya-manyan zunubai, wanda Allah ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayi'atu. In kuka nesanci manya-manyan zunubai, to za mu yafe muku ƙananan, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar idan ka ɗauko harkan zina, shine asalin babban kabira ɗin. To sai aka makala kallo reshenta ne, taɓawa reshenta ne, tsumbata reshenta ne, kashe ido reshenta ne, zuwa wajen abin nan reshenta ne. To idan mutum ya nesanci shi zinan kanshi, ya sare zinan, duk wani abin da yake attached to wannan bishiyar, yanzu kamar bishiya akwai rassa, akwai ganye, akwai 'ya'yan bishiyar, kana kashe shi babban, ƙananan su ma sun bi. Amma idan shi na asalin yana nan, ƙananan ne kawai mutum yake aikatawa, ba za a yafe ma ba sai ya bar babban. Shine domin in asalin tushen yana nan, ko ƙanana ana aikata su suna tsirowa. Amma idan aka sare tushen, duk waɗansu rassa da 'ya'yan ma za su mutu. Shine in tajtanibu kaba'ira, in kuka ƙi babban, to za mu kankare muku ƙananan. Amma in babban na nan, ƙanana na nan, ba a kankare su, ba a kankare su. Bayan da za a yi kana zana ka ce ai aljumu'atu ila aljumu'a, insha Allah kafaratu, da naje juma'a shikenan. Alwala zuwa wata alwala kafara ne lima bainahuma. Sam sai annabi ya sa sharadi inijtunibal kaba'ir, idan aka nisanci manya-manyan zunubai.